To, ai ita Amerika ba yanzu ta fara irin wannan ba, saboda za ki ga cewa a duk inda take da embassy takan ba da irin wannan sanarwa, kuma sanarwa ce da suke badawa a gurin kila bayanan sirrin da suke tattarawa. Kin san kamar yadda Professor Roger Hilsman ya faɗa, ya ce a duk wani embassy na America da ke duniya, a ƙasashe 173 da suke da ofishin jakadancinsu, diplomatic missions ɗin da suke da shi, suna da ɓangaren CIA desk, wanda kuma suna da shugaba. Shugaban yana da tasiri, in ji Hilsman, fiye da American ambassador da yake kowace ƙasa. Kuma dama irin wannan stark warnings ɗin da suke ba da sun saba suna bayarwa. Kuma wasu lokutan ma akwai abin da ake kira paranoia daga ɓangaren su, sukan mai da allura ta zama galma. Mu kuma in suka fito da irin wannan warnings ɗin, ga wanda bai san irin tsarin su ba, kamar yadda kike faɗa, sai ya saka tsoro da firgici a cikin zuciyarsu. Ai su sun saba da irin waɗannan abubuwan.
Ka san ana cewa su masu gani ne har hanji. Wataƙila sun gano abin da ita gwamnatin Najeriya bata gano ba, ko kuma ta gano tana ta mulmul zancen, tana dan bi a hankali a hankali har yi ibuci.
Eh, wato kuma lokuta da yawa, kamar yadda abubuwa suke nuna over the years, kamar shekaru da yawa, yadda su masu bibiyar masana tsaro da tattaba bayanan sirri irin su Roger Hilsman ɗin suke faɗa, suka ce wani lokacin America tana da al'adar ƙirƙirar wani abu da ake kira smoke screen domin su saka tsoro a zukatan mutane. Kuma saka tsoron wai yakan biyo bayan kila Ya shirya wata gidoga haka.
shirya wata gidoga haka.
Hilsman ya duk ya faɗa, mun karanta a littafin Sanatu Nation. Sai kika abin da bai kai a kaɗa ganyen tsorata al'umma ba, kuma sun saba suna irin wannan. Saboda in kika duba, a to ai Donald Trump da kanshi akwai abubuwa da yawa wanda ko kwanakin baya, dubi irin yadda ya tsoratar da Najeriya da 'yan Najeriya da gwamnatin Najeriya. Ya fito yake zargi akan al'ummar musulmi wai suna wa kiristoci kisan gilla, labarin da ba gaskiya ba ne, labari ne kawai ake ƙirƙira. Kin ga wannan labarin ma ai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Amma ita Amurka tana da wani overriding interest a irin ƙirƙirar ƙarya, kamar yadda Hilsman ɗin ya faɗa, ce wasu lokuta za su ƙirƙira abin da babu shi saboda cimma wani buri a nan gaba. Da Trump ya ce zai kai wa Najeriya hari akan wannan dalilin, a cikin Najeriya ɗin aka samu manya-manyan shugabannin addinin Kiristoci suka ce mu dangantakarmu da musulmi babu izgili, don musulmi ba su da izgili akan kowa, illa iyaka mu abin da muka sani zama muke na amana tsakanin mu over the years, tun lokacin da muka samu independence. Wani matsaloli ne suke da alaka da addini ne mai raba mu? A kamar yadda da yawansu suka faɗa, duk irin wani kingpins ɗin waɗanda ake gani su ne hamshakai a tafiyar ɗabbaka addinin Kiristocin a Najeriya da yawa, irin su Reverend Matthew Hassan Kukah, Archbishop Diocese na Sokoto, aji sun ba da irin wannan misali. To kin ga a nan gurin an san ba gaskiya bane ba. Ita America sai ta fake da maganar kisan kiyashin da ba a yin shi. Yanzu abin da Donald Trump ya zargi, a ina gaskiyarsa take? Wannan ya tabbatar miki da cewa ƙirƙirar irin wannan smoke screen na ƙarya ya zama wa Amerika al'ada.
To wasu kamar daga abinda suka ya bayyana a comment section, wato al'ummar Najeriya masu tofa albarkacin bakin su, wasu suna ganin cewa duk sanda ka ji irin wannan zancen, to akwai da walakin da walakin gora.
akwai In babu rami Gora miya. To saboda
In ba kawo ake yin zancen rami, idan ba Amurka ta hango ko kuma ta shiryo wani abu, ko ta jiyo wani abu ba, nan ne dalilin cewar 'ya'yanta su tattara nasu ya nasu su bar birnin tarayya Abuja.
ko ta ji wani abu, A to ai abu ne mai sauƙi.
Irin waɗannan abubuwan na ɗauka gwamnatin Najeriya ya kamata ta bawa shawara kai tsaye.
Eh, gwamnatin
To ga abin da muka hango, to a yi sauri a maganta matsala kaza.
Eh, haka ne.
To amma kuma
Wato kin ga idan kika tsaya kika duba abin da ya kamata masu, ai dama tun da magana ce ta diplomasiya tsakanin alakar ƙasa da ƙasa, ba su da abokin tattaunawa kai tsaye wanda yake da haƙƙi da responsibility a diplomasiya kaman su hukumomin Najeriya, wanda ya American ambassador to Nigeria, jakadan Amurka da ke Najeriya, ya je gurin shugabannin Najeriya ya gana da hamshakan ma'aikata harkokin wajen Najeriya, in ta kama ya taɓa alli da shugaban Najeriya. Haka ake. Amma duk wanda yana nuna double standard ne na fuska biyu a tsarin diplomasiya Amurka, da komai za su Sai sun saka kuskunda a ciki, wanda ya san siyasan ɗabi'a su ci. Kuma duk irin waɗannan abubuwa, illa iyaka shawarar ta zama gwamnatin Najeriya shine, tunda su sun faɗa haka ɗin, ba su kuma adducing evidences, hujjoji masu ƙarfi, da kuma kila ba za mu ce, saboda duk da ke harka ce ta gwamnati da gwamnati, ba za mu ruling out wani abu, amma dai a zahirin abun, kin san baɗini babu wanda ya santa sai wanda, sai Allah, kuma sai wanda aka tsara da shi. In har ba su sanarwa da gwamnatin Najeriya hujjojin da yasa suka ba da wannan umarni ba, to shawara ga gwamnatin Najeriya ita ce strengthening ɗin security system ɗin gabaki ɗaya. Tunda sun faɗa haka, to sai a sanya idanu akan maganar batun tsaro ɗin. In dai magana ce ta barazanar tsaro, gwamnatin Najeriya ita take da responsibility wajen tabbatar da tsaro. So amsar anan shine, tunda kun faɗa haka, kun ba mu hujja, ba ku ba mu hujja ba, in sha ci faɗa Amerika ta yi, a kalle ta da abin da ta faɗa ɗin. To kada a yi dismissing ɗin wannan maganar tasu a ce maganar banza ce. A'a, to gwamnati ta mobilizing ɗin forces.
Kai da kanka a kafin ai da kai.
Eh, ƙwarai da gaske, kai da kanka kafin.
Yanzu ita gwamnatin Najeriya sai ta yi wuf, ta yi wa kanta
Tufka.
dabara.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ta gano, ta binciko menene salsalar wannan zancen, kuma ta yi da gaske.
Ta kuma magance.
In har wannan zargi, in har wannan sanarwa, zargin da ake ya tabbata, kuma wani abu ya taso ya bayyana na cewa akwai wata fitina ko wani tashin hankali da ka iya tasowa, wanda ya tabbatar da wannan kashedi da ofishin jakadancin Amurka ya yi wa 'yan Amurkawa a Najeriya, to shikenan za a riƙi gwamnatin Najeriya responsible, a ce ita kuma ta yi rikon sakarin kashi misali.
Can sanarwa.
Da waccan sanarwar, ita kuma ta kare 'yan ƙasarta.
Eh, to gudun kada su kuma waɗancan masu bakin maganar da za su iya dawowa daga baya kuma su ce ai dama mun riga mun sanar da gwamnatin Najeriya ga irin abin da muke gudu. To domin toshe ƙofar duk wani abu da yake da alaka da guzuri tsoma irin ta Amerika, ai maganin ta, gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki.
Mita 93.1 zangon FM. A gurguje bari mu tafi batu maudu'i na ƙarshe da za mu tattauna a kansa. Bankin Duniya, World Bank, ya isar da wata sanarwa ta shawara ga gwamnatin Najeriya cewar ya kamata ta waiwayi kamfanin mai na Dangote da kuma farashin da yake siyar da mai, a ba da lasisi ga kamfanoni masu zaman kansu.
Na ina?
A cikin gida.
Kamfanonin mai.
Kamfanonin mai a cikin gida.
Na 'yan ƙasa.
Ya zamto cewar kawai dai kamfanonin mai masu zaman kansu su zamto cewar sun samu gafakar ci gaba da shigo da ɗanyen mai daga waje domin ya yi arha, ya fi arha.
To kin
Na Dangote ɗan karen tsada gare shi.
In ji World Bank?
In ji World Bank.
To ai ni duk lokacin da na ji magana ta fito daga ɓangarorin nan guda uku, na kan kalle ta da tsoro, saboda mutane ne masu gina ramin mugunta.
World Bank urges Nigeria
To do what?
World Bank recommends reinstating petrol import license in Nigeria to counter Dangote's refinery supply monopoly.
To ai kin ga menene ma ruwan ita World Bank din a ciki?
A tana da ruwa.
Menene ruwanta?
To ruwanta ita ce take da ruwa da tsaki ko wajen ganin cewar dukkanin wani abu da ya shafi hada-hada an yi shi a level playing ground ko?
To a duk wannan maganar level playing ground, irin matsalolin fa da muka dinga fuskanta kenan a da baya. Shekara World Bank din a ina yake ne? Ba a Washington yake ba? To idan kika duba shekarun baya, irin waɗannan gutsuri tsoman da abin da yake da alaka da mai, Najeriya ba baƙuwa ba ce ba. Murtala sanda yana gwamnati, gwamnatin mulkin soja, ai yayi irin wannan, ya ce duk kamfanoni su dawo hannun 'yan ƙasa, ba su kasance a hannun kamfanoni masu zaman kansu na ƙasashen waje ba. A yanzu kika dubi sanarwar World Bank ɗin, referring take da expatriates ɗin da suke da kamfanoni masu zaman kansu suke operating a Najeriya, ba magana cikin Najeriya ɗin ba ne ba. Shi yasa na tambaya da su, na san amsar.
To amma akwai ɗan rikitarwa a cikin wannan batutuwa.
Idan World Bank ya isar da wannan shawara don ganin cewar an yi wani abu, an samar da wani yanayi wanda zai sauƙaƙa wa talakan Najeriya halin da yake ciki na matsin rayuwa, to mu kalli abubuwa guda biyu. Shin World Bank da ya shawarci gwamnatin Najeriya cewar ta cire tallafin man fetur, domin tallafin man fetur wata dama ce da wasu 'yan tsirari suke samu su azurta kansu, ba wai mafi akasarin 'yan Najeriya ne suke samun moro da wannan ba, kuma gwamnatin Najeriya ta cire tallafin mai zuwan gwamnatin Bola Tinubu, shin World Bank ya koma ya sake yin bitar karatun halin da 'yan Najeriya, talakawan Najeriya suke a da shekara da shekaru da kuma yanzu, lissafin neman shekara 4 ake yi da cire tallafin man fetur, menene a cikin yanayin rayuwar ɗan Najeriya da ta sauya?
Babu. Ai yanzu idan kika duba ita World Bank, wato ni idan na kalli tsarin yadda financial institutions na duniya suke operate, ai za ki ga cewa suna zaune a Washington suna faɗar abin da mutumin da yake ƙauyen wajen Kazaure yake. Ba su da wannan data din.
Suna da ita.
Eh, a'a, to ai ba za ki ga in
Suna da jami'ai a ƙasa wanda suke musu bincike.
Ai jami'ai Ai Najeriya tana fi ƙarfin a ce wani jami'i guda ɗaya zai bi duk wani sako da lungu da zai samu data, accuracy na data a Najeriya.
Cikakken bayani.
Cikakken bayani. Ai muna da huge population na mutane. Akwai ƙauyukan da World Bank ma wakilan nasu ba su taɓa taka ƙasa ba sun je. Kuma za a zo lissafin a haɗa da mai tsumman da mara tsumman, a ƙirƙiri wannan yanayin, a ce prevailing trend ɗin da abin da ke faruwa kenan. Kuma ni dama kullum idan na ji World Bank da abubuwan da suke faɗa, ai Goldman ya faɗa, yake cewa waɗannan financial institution ɗin na ƙasashen yammacin duniya, ku yi hankali da su, da data ɗin da suke baku da shawarwarin da suke baku. Ya ce sometimes are deceptive, ya ce akwai yaudara a ciki.
To kuma in mai faɗar magana ga yadda ike, majiyinta ya kamata ya zama yadda Ya zama haka.
Bai kamata.
Misali, a yanzu a yadda ake, tun da kamfanin Dangote ya fara sayar da man fetur, a tsakanin farashin Dangote, man Dangote da na 'yan kasuwa, shin wanne ne ya fi afuwa?
Ah, to in kika duba farashin Dangote, ai su yanzu mutane sun fi murna da farashin Dangote sanda ya fara operate. Ai shi yasa 'yan ƙasa suke cewa ba dan da Dangote din ba ma a yanzu mun yi a wannan program din da yanzu nan ma da kake siya, nawa ne lita a gidan mu yanzu?
1350, wani gurin da 60.
Duk da dai an danganta abubuwa da maganar yaƙi da ake tsakanin Iran da wane ne da wane ne, mai azumin cewa babu Dangote din yanzu.
Gabanin yaƙin nawa ake sai da lita? Gabanin a fara wannan yaƙi, abinda Dangote yake sai da litarsa ta man fetur 800 ne da wani abu.
To yanzu kuma?
Sauran 'yan kasuwa suke sai da man fetur ɗinsu 900 da wani abu.
To kin gani, ai kin ga kenan man Dangote din ya fi sauƙi yin haka ne. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba World Bank, wato abin da ya kamata, ni nake ganin ya kamata gwamnati ta yi nazari a nan gurin. Ai ko a shirye-shiryen ma 'yan kwanakin nan da mai ta'azar mun yi magana, nake cewa abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta san murabba'in buƙatar yawan crude oil, ɗanyen man da kamfanin Dangote yake buƙata. Kuma dama kamfanin nan da aka kafa shi fa an yi ittifaki a doron masana cewa ba wai ma ya wadata Najeriya da man da take buƙata ba, yana da capacity din da zai wadata man wasu daga cikin ƙasashe na Afirka.
To
A ƙarfafa masa ƙarfi Dangote din ya samu cikakken damar da yake nema. Duk magana wai a ba wasu yanzu licenses ɗin da suke cewa a bayar, akwai waɗanda dama neman ire-iren irin wannan hanyar suke, saboda hanyar ta zama hanya wadda waɗansu za su yi cakulkule ga abin da ya shafi wato makoma tattalin arzikin ƙasa da bukatun harkokin da ake gudanar.
Sai dai mu yi tambaya a nan gurin mu ce suwaye ita shi Bankin Duniya da ike ba da shawarar a ba ƙara ba su lasin? 'Yan kasuwa na gida Ko kuma 'yan kasuwa nasu na waje?
na gida ko nasu na waje? To shine ni ma tambayar da na yi.
Da akwai manyan kamfanoni da suka yi fushi, suka ce a yanayi na yin kasuwanci a Najeriya abin duk babu daɗi, ya zama jagwalgwalo. To su sun tattara ina su ina su, suna gama dai cin kasuwan nan ta.
To World Bank su yake fara ko Eh, abin da World Bank din take so ta, saboda kin ga idan kika duba za ki ga tunda na waje ne, idan suka samu monopoly, su so ake su samu gindin zama.
Za su komo kenan.
Kuma daga inda suke operating daga kasashensu, akwai abubuwan da zai rika fita da sunan kuɗaɗen da suke bayarwa, tunda commitment ne. Duk wanda zai zo buɗe business a ƙasa dole ne ya fuskanci commitment daga bangarori kaza. Na farko, zai ƙara bunƙasa economy daga can external front, sannan kuma daga cikin gida, in gwamnati ta san haƙƙinta, to nan ma akwai commitment ɗin da zai shiga gurin gwamnati. To amma abin da ya kamata gwamnati duba, tunda demokradiyya ake, wani mataki ne za a ɗauka wanda zai zama sa'ida ga ƙasa? Saboda al'ummar ƙasa su ya kamata su shaida da salon irin tafiya, ba wai ƙasashen waje ba, irin su World Bank na wato.
Ina da wata tambaya.
In tambaye ni.
To me yasa Bankin Duniya, World Bank, bai ba wa gwamnatin Najeriya shawara ba cewar mahukuntan Najeriya, ku mai da hankalinku jikinku, ku yi abin da ya dace wajen tabbatar da gyaran matatun man fetur mallakin ƙasa, wanda shi zai tabbatar da samar da sauƙi ga 'yan Najeriya da suke fama da tsadar farashin man fetur don mu'amalar rayuwar yau da kullum?
Na aimi? To ai su kin ga idan kika tsaya kika duba su ire-iren irin abubuwan, su sun yadda su ci zama prophets of doom, wato duk lokacin da aka ce ga sai dai su hango wa ƙasa.
Manzan Tauraruwa mai tsayiya.
Ko tauraruwa. Mai wutsiya ganin to ai su Kusan kamar haka suke kullum.
ta ba alheri.
Yanzu nan za su bugo su ce maka ai bincike nuna za a yi wata gagarumar yunwa a arewacin Najeriya.
Hayya.
Yanzu nan za su bugo wata ƙididdiga da mai tsimman da mara tsimman za su ce economy ɗin ƙasa zai durƙushe. Yanzu nan za su bugo su ba da wata ƙididdiga su ce mutane su yi hankali, purchasing power ɗinsa ta yi ƙasa. Yanzu nan za su bugo su ba da labarin cewa GDP da kamfanoni suke samu, za a samu wannan raguwar abubuwan da kamfanonin suke samarwa. To amma in su ba su ce ba, me hana gwamnatocin ba su gaya wa kansu ba? Tunda duk wani amfani da ake nema, abin da zai amfani 'yan ƙasa ne. Sai su gwamnati su tsaya akan bakansu cewa duk wani policy internally. Shi yasa wato duk ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mana wannan matsalolin na World Bank, daga IMF da Asusun Duniya da Paris Club da London Club, ba wani abu bane ya jawo suke ga suna da ruwa da tsaki a cikin tafiyar harkokinmu. Yadda muka zama subservient, muka miƙa wuya da magana karɓar basussukan su, external debt, duk shine ya kawo. In ka je karɓar bashi daga gurinsu, a cikin preconditions na ƙa'idodin da suka shimfiɗa mana, akwai maganar cire subsidy, akwai maganar devaluation of currency, sai kun rage darajar kuɗin ƙasar ku, sai kun janye tallafi da wasu abubuwa irin wannan. Ba a taɓa zuwa gurin su Asusun Duniya an nemi lamunin kuɗi ba su ce a janye subsidy ba, ko kuma su yi magana cewa a rage darajar kuɗin gida. To saboda haka duk wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke masu ban mamaki. In dai kana tare da su, ba su daina shirya maka kita murmura da za ka kwan a ciki ba, ɗabi'a su ce.